Abubuwa da ya kamata ka sani a soyayya, which is yana da very important, yana da amfani sosai a matsayinka na ɗa namiji. Akwai abin da ake nufi da red flags. Red flags shine abubuwan da ba su da kyau, wato munanan halin mace, wanda idan ka bar shi zai zo ya manifest idan ka aure ta, zai zo ya nuna kanshi, zai zo ya bayyana. Na farko shine in ka ga mace tana yin abu, understand, red flags, kar ka yadda ka ignore ɗin shi, ka ce a'a, wannan mace ne za ta gyara kaza da kaza. Akwai abubuwan da mace za ta gyara, akwai kuma abubuwan da mace ba za ta gyara ba. Zan muku bayani. Misali, in ka ga mace ba ta girmama babanta, tana zagin babanta ko tana cin mutuncin shi ko ba ta jin maganan shi, is a red flags cewa ba za ta yi maka biyayya ba. Duk yanda take son ka, ba za ta maka biyayya ba. Macen da ta raina babanta, kana tunanin za ta girmama ka? Sai dai tana pretending cewa tana son ka. Amma ina tabbatar maka cewa nan gaba abin da take wa babanta nan za ta yi maka shi. So in kana so ka ga cewa wannan yarinyar za ta yi biyayya, to ta ringa duk abin da babanta ya faɗi tana bin shi, tana respecting nashi, to za ta yi respecting naka. In ka ga cewa tana yawan castigating, tana yawan zagi ko cin mutuncin maza, to wannan saƙo ne take nuna maka, ka ci garinka kafin ya faru da kai. Kar ka ce ban gaya maka ba. Wannan na farko kenan. Na biyu shine macen da take jin maganan ƙawayenta, ba ta jin magananka. Kana da yarinya tana tafiya da ƙawaye, ƙawayen halinsu bai maka ba. Ka sha gaya mata cewa ta daina, ta daina, wannan yarinyan ba ka so ko waƴannan ƙawayen ba ka so suna tafiya da ita saboda yanayin halinsu da yanayin dressing da suke yi da kuma ɗabi'ansu. Ta ce a'a, ina, ai ita ta fi son su fiye da kai. Sai dai ka yi haƙuri da ita, amma waƴannan ƙawayen suna da muhimmanci a gare ta. To ka ba ta abu biyu ne za ka yi a gun nan. Na farko, ka ba ta option ko waƴannan ƙawayen ko kai, ko kuma ka rabu da ita. Shi ne abu mafi alheri gare ka. Ƙawaye suna zuga mace. Ƙawaye, mace tana iya kwaikwayon halin ƙawaye, mai kyau ne ko mara kyau ne. Idan suna dressing mara kyau ko mutanen banza ne, to za ta kwaikwaye su. In mutanen kirki ne, za ta iya bin halinsu. Duk abin da suke yi za su iya influencing, za su iya canja mata hali. So ya kamata ka san very important. Idan mace ta zaɓi ƙawayenta a kanka, ba ta son ka. Idan ta bar ƙawayenta saboda kai, to lallai tana son ka, tana ƙaunar ka. Ya kamata ka san very important. Wannan red flags ne, in ta zaɓi ƙawayenta is a red flags. Kuma kar ka yadda ka manta da wannan. Na biyu shine macen da take yawan maganan ex boyfriend ɗinta. Kana soyayya da ita, za ka aure ta, amma ta ƙi rabuwa da ex boyfriend ɗinta. Gara ka rabu da ita ta koma gun ex boyfriend ɗinta, rabu da ita da ex boyfriend ɗinta. Kana tunanin cewa za ta daina in ta aure ka? Wallahi ba za ta daina ba, sai dai ta ci gaba a munafurci. In dai ta yadda tana son ka, za ta aure ka, to ba magana da ex boyfriend ɗinta, ba soyayya, kuma ba abin da ya shafe ta da ƙawance da maza. In ta ci gaba ka bar ta, to halinta zai manifest idan ka aure ta. So it's a red flags in ka ga mace da kana soyayya da ita amma tana magana da ex boyfriend ɗinta. Kar ka yi warning ɗinta, kar ka zage shi, kar ka je ka yi faɗa da shi, ka ba ta warning. In ya ƙara aukuwa, kai za ka rabu da ita. In ya auku kawai, gara ka rabu da ita. Amma ina tabbatar maka in ta ci gaba da wannan abun, har a gidan aure ma za ta yi shi. Na uku shine mace da take castigating ɗinka, take yawan zagin ka a gaban ƙawayenta ko a gaban mutane, kuma kuna soyayya da ko kuma duk lokacin da kuka samu problem da ita, sai ta ringa ɗaukan sirrinka tana gaya wa ƙawayenta ko kuma waƴansu daban, ana zagin ka. Mace da take son ka, take ƙaunan ka, ba za ta taɓa yadda a ringa zagin ka ba. Mace da take son ka, take ƙaunan ka, ko a gaban ‘yan uwanta ne suna zagin ka, ranta zai ɓaci, za ta nuna ɓacin ranta, za ta yi faɗa da mai zagin ta ko da ɗan uwanta ne. Balantana wani ta ɗauki sirrinka ta gaya wa wani. Mace da take son ka, take ƙaunan ka, tana ɓoye sirrinka ne kar wani ya sani saboda ba ta so a zage ka ko a ƙasƙantar da kai. Mace da take son ka, take ƙaunan ka, za ta gaya maka sirrinta kuma ba za ta tona maka sirrinka ba. Wannan shi ne, ya kamata ka san wannan, very very important. Maza ba su san wannan ba. Na biyar shi ne macen da ba ta karɓan laifi, in ta yi kuskure ba ta karɓan ta yi kuskure kuma ba ta ba da haƙuri.
Wannan is a red flags a soyayya. Ka gaya mata cewa she has to be accountable idan ta yi laifi. Hakan zai ɗaga kimanta da darajanta, ba zai ƙasƙantar da kai a gabanta ba. Ta yadda ta yi laifi, ta gyara. In ta yi laifi, ta ba da haƙuri. Idan kullum she is always claiming cewa tana daidai, she is always right, kuma ana tafiya haka, duk son da kake mata, duk ƙaunan da kake mata, za ka ji soyayyan ya fara fita a zuciyanka saboda shi kullum tana kan daidai kuma ba ta ba da haƙuri. Za ka ji ta fita daga kan, za ka ga duk kyau ɗinta za ka ringa kallon ta mummuna saboda me? Ba ta karɓar laifinta, ba ta ba da haƙuri. So shi ma is a red flag, kuskure ne babba. Ya kamata ka sani wannan kuskure ne, macen da ba ta karɓar laifinta. Kullum ita she is always right. Wannan babban matsala ne. Na shida shine macen da ba ta girmama ka. Shi girmamawa yana da muhimmanci a rayuwar ɗa namiji. Duk macen da ba ta girmama ka, ba ta son ka. You understand? Idan mace tana son namiji, za ta girmama shi, za ta mishi biyayya, za ta saukar da kanta, za ta zama very soft. Ba ka ga tana da tashin hankali da yawan musu da rigima da fitina ba. Za ka ga kullum she is very calm, simple, humble, feminine. Amma in ka ga mace ba ta baka girma, tana ɗaga muryanta, tana ihu, ba ta zama very calm, tana ɗaga muryanta, to daman ba ta son ka ne. Ina da littafi guda uku, dokoki guda bakwai, dokokin soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka gyara kurakuranka, yadda za ka samu kwarjini, soyayyan tazara, soyayyar aure, sirrin mallakar mace, yadda za ka tare mace a hanya, wani kalma za ka faɗi, yadda za ka tsokani mace. Ina da shi. Ɗauki namba na a sama, ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafi.